Har abada babu mai rushe masarautar Kano, inji gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu gwamnan da zai zo ya rushe sabbin masarautu huɗu da gwamnatinsa ta kafa. Ganduje ya bayyana cewa Allah ba zai kawo gwamnan da zai rusa wannan sabbin masarautun ba, wanda ya bayyana a matsayin alamar ci gaba da kuma haɗin kai da zaman lafiyar jihar Kano. Ina mai tabbatar muku babu abin da zai kawar da su da izinin Allah har zuwa ƙarshen duniya. Mai niyyar rusa kuma Allah ba zai bashi jihar Kano ba. Kuma muna mai tabbatar muku da cewa domin an yi wannan masarautu ne domin ku da kuma ci gaban ku. Muna roƙon Allah kuma bar mulki ya kare waɗannan masarautu daga sharri, inji gwamna Ganduje. Ana ganin kalaman nasa a matsayin martani ga tsohon gwamnan jihar Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya ce gwamnatin jihar Kano mai jiran gado ƙarƙashin jam'iyyar NNPP za ta waiwayi tuɓe Sarki Sunusi na biyu da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarƙashin mulkin Ganduje. Kwankwaso, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, ya kuma yi tsokaci kan sabbin masarautu huɗu da Ganduje ya kafa a matsayin abin da ya kamata gwamnatin Abba Kabir Yusuf mai jiran gado ta duba. Madugun Kwankwason ya yi tsokaci ne dai bayan cece-kuce da ya karaɗe shafukan sada zumunta da cewa Abba Kabir Yusuf zai dawo da Sarki Sunusi na biyu kan kujerarsa kuma ta haɗe masarautun Kano da aka raba su gida huɗu. Sunusi na biyu, wanda ke ɗasa da Kwankwaso, ya ta samun takun saƙa tsakaninsa da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje har ta kai ga an tuɓe masa rawani. Sai dai yayin wani jawabinsa a taron ma'aikata a jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje ya ce Allah ba zai jarabci jihar Kano da wanda zai rusa wannan masarautun ba. Ya bayyana wa taron ma'aikatan cewa duk wanda ya je hedikwatar wannan masarautu zai shaida cewa an kawo ci gaba. Waɗannan masarautu an samar da su ne saboda haɗin kai da kuma ci gaban tarihi da kuma farfaɗo da daraja da kuma al'adu na gargajiya a wannan yankunan, in ji shi.